A satin da ya gabata ne rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta tura jami'anta a yankin Magarya a ƙaramar hukumar Zurmi ta gano cewa wasu mutane biyar ɗauke da makamai a kan babura biyu da ake zargin 'yan bindiga ne da ke shirin kaiwa masallata hari a lokacin sallar Juma'a a ƙauyen Kwata da ke ƙarƙashin gundumar Magarya ta ƙaramar hukumar Zurmi. A wani taron manema labarai, jami'an hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan ASP Yazid Abubakar, wanda ya wakilci kwamishinan 'yan sanda na jihar Muhammad Bunu, ya bayyana cewa da samun wannan bayani ne jami'an 'yan sandan suka haɗa ƙarfi da ƙarfe suka tunkari 'yan bindigar, inda sun kai artabu da 'yan bindiga wanda ya ɗauki sa'a ɗaya ana yi, inda aka kashe ɗaya daga cikin maharan yayin da wasu suka tsere zuwa daji.
Ƙawanya ma wayannan bandit ɗin nan, kuma har Allah ya ba da sa'a aka kashe mutum guda a cikinsu, sauran kuma suka gudu da ciwo da rauni a jikinsu. Cikin abin da aka samu a wannan ranar shine kamar yadda kuke gani, ga AK nan guda biyu da ammunition nasu suna ciki, ga hular ɗaya daga cikinsu wanda ya bari, sannan kuma ga mashin ɗin da aka samu a tare da su.
A ci gaba da jajircewar rundunar na samar da ingantaccen yanayin harkokin yau da kullum da kuma sha'awar sanar da jama'a game da wasu nasarori da rundunar ta samu, rundunar ta samu nasarar daƙile wani shirin kai farmaki ga jami'an 'yan sanda da ke aiki a ƙaramar hukumar Zurmi.
An yi nasara wajen cafke wani kasurgumin kidnapper wanda ya haddabi Saminaka. So an shiga wajen yin aiki wanda ya ba da nasara aka cafke wani wanda ake kira Lawali Dan Hajiya, wanda aka fi sani shi da Dogo. So a yayin da ake bincike, mutane biyu daga wannan area na Saminaka sun zo sun tabbatar da cewa lallai Lawali Dan Hajiya shi ne wanda aka zo da su, da shi aka ɗauke su. Na farko akwai Mika'il Ibrahim, wanda ya ce da shi wannan Dogo aka ɗauke shi a March 2023. Sannan kuma Aina'u Aliyu ita ma ta tabbatar da cewa Dogon nan yana cikin wayanda suka ɗauke ta a ranar 22 ga watan June 2023. Case ɗin da yana under investigation, idan an gama za a yi charging nashi to court. Command, Allah ya bada nasara an cafke wata mata wadda ake kira Umma Zubairu, 'yar shekara 35. Umma Zubairu an same ta ne da laifin tana taimakawa bandit, kuma ta kasance informant ce ga bandit. An kama ta da wayan Tecno wanda a ciki akwai nambobi na bandit kala-kala.
A cikin bayanan da waɗanda ake tuhumar, Hamza Bello da ke unguwar Nasarawa a Ƙauren Namoda da Mu'azu Nasiru da ke ƙauyen Gidan Ɗan Zara a Ƙauren Namoda, sun amsa laifukansu.
Hamza Bello.
Hamza Bello, shekarunka nawa?
35.
Kai ɗan ina ne?
Gidan Ƙauren Namoda ne.
Ƙauren Namoda a ina?
Cikin gari.
Cikin garin Ƙauren Namoda? Ga ka yau a police headquarters, akan zargin me ake maka?
Ana zargina da na yi 419 na anshi mashin.
Ana zargin ka akan me?
Na yi 419 na anshi mashin.
Ya sunanka?
Umar Usman.
Shekarunka nawa?
30.
Shekarunka 30, daga ina?
Ƙauren Namoda.
A wane waje?
Kawai Gabakin Dan Maliki.
Na'am?
Gabakin Dan Maliki.
To, yau ga ka a wajen 'yan sanda, akan me ake zargin ka?
Akan na sai mashin ɗin sata.
Police operative wanda suke aiki a Zurmi Division sun samu bayanai na sirri akan cewa bandit suna planning su zo su kawo hari a Zurmi Division, saboda suna ganin idan aka gama da division din yana zai musu sauƙi su shiga cikin gari. Da DPO ya samu wannan bayani na sirri, suka shiga bincike akan wannan. A ranar 16 ga watan Julai 2023, misalin ƙarfe 4 na asuba, Allah ya ba su sa'a suka cafke wata mata da ake kiranta Umma Uzairu, wacce take zaune a nan Zurmi. Lokacin da ake bincikenta, an sami waya Tecno guda biyu a hannunta wanda suke akwai nambobi na bandit gashi nan a cikin wayan nata. Lokacin da ake tambayanta, ta ansa laifin da ake zarginta, ta ce ita tana aiki ne da ɗan ƙarami wanda ake kira Gwaska a nan Zurmi, kuma ya ba ta aiki akan cewa ta je ta yi monitoring Zurmi Division, ta ga yadda suke da lokacin da suke canjin duty, da lokacin da mutane ke zuwa, da lokacin da suke tafiya, saboda su samu dama su afka ma wannan division ɗin nan. So Allah da ikonsa sai ya ba mu nasara muka cafke ta. Dalilin da ya sa wannan abin bai yiwu ba kenan. An yi bincike a kanta sosai kuma an kai ta kotu.
Ƙarshen rahoton kenan. Ibrahim Abdulmalik, labaran al'umma.